من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين.
Kalla a'aha, rada'un an tadafifi, kwacewa na daga masu tawaye ma'auni. Ku bari shi akalla. Wal gaflati, da kuma masu rafkana anil ba'si, daga tashin alkiyama. Da ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim, bayan ya ce wailul lil mutaffifin. Kaga kwacewar daga biyu din ne. Ku bar nakasa ma'auni, kuma ku bar zaton ba a tashin alkiyama. Wal hisabi, da bincike, kuma ba tashin ɗaya za a yi ba, za a bincike abin da kowa ya yi. Inna kitabul fujjar, lalle littafin maɓannata, ai kitaba a amalil kafara, littafin ayyukan kafirai, aqabahu zikirat tadafihi tanfiran anhu, ya biyo da shi bayan ambaton tauye ma'auni don ƙara kore mutane daga tauye ma'auni. Ya biyo da inna kitabal fujjar, kamar su fujjaru na kenan, nakasa ma'auni ya shigo da su cikin fajirai, su sani fayil ɗinsu lafi sijjin, yana cikin sijjin. Sijjin ma'aunin fi'ilu ne mina sijin, daga kurkuku. Wa huwa liqu, dama abin da as-sijinu kunci, kaga wanda a cikin kurkuku yana cikin kukunci. Sumiya bihil kitabul jami'u li a'malil fajara, an ambaci littafin da ya haɗa ayyukan maɓannata sijjin, li'annahu sababun littaliqi, saboda shi sababi ne na kukuntawa. Aw li'annahu madaruhun fi makanin muslim, ko don ana jefa fayil ɗin wani wuri mai duhu ta hatal arli, can ƙarƙashin ƙasa, as-sabi'atu ta bakwai. Fa yuqaddaru mulahu, nan ana ƙaddara mulafi. Wa mawli'u kitab, inna mawli'a kitabal fujjari lafi sijjin. Mawli'u na nan ƙaddari shahe shi akai. Wa ma adraka ma sijjin, wa ya sanar da kai abin da as-sijjin? Wai ko ka san sijjin? Kitabun marqum, littafi ne abin rubutawa, bayyanar kitaba, wanda rubutu ne yake bayyane, au mu'allamin, ko wanda an kawa alama bil hatami, da stamp, an yi mai hatimi. Lam man ra'ahu, duk wanda ya gane zai san annahu la khaira fihi, babu alhairi ciki. Kamar yadda za ka ga wani fayil an yi mai rubutu da jan biyu, wani an yi da giren, wani an yi da bulu. To duk wannan don ya bayyana matsayin abin da a ciki ne. To shi ma wannan littafin yana da wani stamp da aka gane eh lalle wanga fayil mugun fayil. Wa in kana ismu mawli'in, in ya zan sunan wuri ne, to fatta qadiru, abin da aka kaddare ma adara kama kitabu sijjin, maimakon ma sijjin ɗin nan to akwai kitabu kuma ma kitabu sijjin. Au muhalli kitabu manqum, ko kuma ma adara kama muhalli kitabu marqum. Wa zifa minhu mulahu, sai an ka shahe mulahi. Wailun, ba ne ya tabbata yawma izin, wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa, bil haqqi, da gaskiya, aw bi zalika, ko kuma masu ƙaryatawa da wannan labari. Allazina yukazzibuna bi yawmiddin.
الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Allazina yukazzibuna bi yawmiddin, Waɗannan da ke ƙaryata ranar sakayya su adda wailu, kaito ko bane ko wani rahi na wuta. Ai aljaza'i, ranar sakayya, badali na ko bayani na lil mukazzibina din. Au wasfun mu'akkidun, ko kuma sifa ne mai ƙarfafawa. Bayan an ce bane ya tabbata ga masu ƙaryatawa, sai an ka sifanta su da allazina yukazzibuna bi yawmiddin. Au zamun, ko zargi ne, aibantawa ne, li'anna lam fil mukazzibina, don lamun nan da ta zo ga al mukazzibina lil ahadi, ta sabawa ce, wato an san su. Bane ya tabbata nan ga masu ƙaryatawa nan da ka sani. Wa ma yukazzibu bihi, babu masu ƙaryata wannan illa kullu mu'tadin, sai an ta'adda, mutajawizan anil hadd, masu ƙetare iyaka, fi taqalidi man la yasihhu taqaliduhu, ga ratayuwa ga waɗanda bai inganta a ratayu da su, su ne uwaye da kakanni, akan ɓanna. Wa qada'in nazari anil ayati, da yanke nazarin su daga ayoyi, wa nuzuri, da masu gargaɗi. Asimin, mai yawan zunubi, sifa ce ta mubalaga dan ya hi asim. Aw kasirul ism, mai yawan zunubi, bil himaki, da tumutsa ta shahawa ta cikin shawoyi. Idza tutula alaihi ayatuna, idan aka karanta ayoyin mu gare, qala, sai ya ce, in ma da bakinsa ya ce ko da halin shi, don akwai lisanul hali, akwai lisanul maqali. Hali ne zai gwadi cewa asatirul awwalin, ya ɗauke su tatsuniya ce kawai ta mutanen farko ake yi. Da ko bai faɗi da bakin ba, in dai hali ne ya gwada haka. Da wanda aka karanta mu ayoyin Allah ba su yi tasiri gare ba, to hali ne ya faɗi cewa shi bai ɗauke su ma ayoyi, ya ɗauki kawai ga ta nace ake yi. Min farɗi jahalihi, saboda faifayewa jahilcinsa, wa adami ta'ammulihi, da rashin lura sa, fala tanfa'uhu shawahidul naqali, don haka shahidai, shaidannun da an ka cirato ga littafi ba su amfaninsa. Kama la tanfa'uhu dalailul aqal, kamar yadda dalilai na hankali su ma ba su amfane ba. Ai akwai dalilai biyu masu gwadin labarin ga gaskiya na. Ga dalilai nan na hankali waɗanda in kana da hankali ka kalla, ka san cewa lalle ba banza an kai ka ba, kuma duniyar gaba a ɗaya take haka nan ba. Sannan gashi an cirato ga littafi ana faɗi. To in ya zan da dalailul aqali da dalailun naqali ba wanda ya amfani gare ka, da ai kaga ka zan mu'tadin asir. Na'am.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Kalla, a jazarun tsawata na an hazal qauli, daga wannan zancen na cewa asatirul awwalina ne. Ba haka ba ne, bal, bari wannan zance. Ma kanu ya kasabuna, abin da suke tsirfa, min ma'asi, na sako, rana, shi ya rinjaya, ala qulubihim, ga zukatansu, ai galaba fa gashiyaha, yamma mai zukatan ya rufe su. Ma kanu ya kasabuna min ma'asi, saboda sabo yakan kira zuwa ga dan uwansa. Idan kana ƙarya baka ɗauke ta komi ba, kana giban mutane kana ganin ba komi ba ne, sai ta kai ka har zuwa ga babban zunubi, har ka kai ga kahirci, har a san ce ma imani lokacin mutuwa. Wa huwa kasada'i, domin shi laifi kamar tsatsa yake, ala qulubihim, ga zukatansu. In abin da an misali kamar tukunya an ka sayo ta fara kal, ana aza ta ga wuta, ana aza ta ga wuta, ana aza ta ga wuta, har ta kai ko an wanke ba ta hita. Kamar yadda aka sayo allo, ai allo fari kal aka sayo shi, amma in dai ana mai rubutu zai koma bakin da komi an ka wanke shi da shi bai fita. To haka zuciya ita ma tana tsatsa, ya zan ba a iya wanke ta, ba a tuba, laihin ba a hitarsa, shikenan ya riga ya zamna. To da an kai wannan matsayi na rainu, to shikenan ƙarya ta ƙare. Fala yumayyizuna al-haqqa, ba su iya bambanta gaskiya, min al-batil, daga ƙarya. Rawan Nasa'i, Nasa'i ya rawaito, an Abi Huraira anna Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kala, ya ce, idza aznaba al-abdu zamban, idan bawa ya aikata wani laifi, nukta nuktatan sauda a fi qalbihi, sai a ɗiga wani ɗigo baki ga zuciyarsa. Fa in huwa naza'a, in kan ya hita daga laifin ya bari ya swance, wasu ta gafara, ya roƙi gafara, saqula qalbuhu, sai zuciyar ta wanke ta goge. Shikenan kafin yayi nisa. Wa in ada, in ko ya koma, izdadat, sai wannan digon ya ƙara faɗi. Hatta ta aluwal qalba, hatta ɗaukaka ga zuciya duk ta mamaye. To fa huwa rainu, ya kai wannan matsayi shine rainu, rana kenan ala qulubi. Allazi qala Allah ta'ala, wanda Allah ya faɗa na ya ce, bal rana ala qulubihim ma kanu yakasubun. Zunuban da suka aikatawa ne suka mamaye zukatan, har sun yi tsatsa, ko an wanke ba su hita.
كلا ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Kalla, a'aha, rada'un kwacewa ne hawa yau an kasbin raini daga tsirfan wannan tsatsar wadda laifi ka yi ga zuciya ta mamaye. Su mahjubuna, abin sha makancewa na an rabbihim daga ubangijinsu yau izin wannan rana ba su ganin Allah. La yarawnahu, ba su gani ne, bi khilafil mu'minina, sabanin mu'minai su suna ganin Allah. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Tamsilun li halihim fil ihanati, nan an misalta halin su ga walakancin da aka yi musu bi hali, an kwatanta su da halin manista azana ala malikin, wanda ya zo shina neman izinin shiga sarki, falam ya azallahu, sarki bai ba shi dama ba. Da kaga ai mai walakanci, ga mutane suna shiga suna ganin sarki, a ce gawa ne na ce wani haka na, a ce wani ce kai shi shi ta haka, ba mu samun ganin shi. To haka su ko ba za su ga Allah ba ranka. Summa innahum lasalul jahim, sannan su masu shiga wutar jahim ne, ladahilin nar, masu shiga wuta almuhriqati mai kuna. Summa yuqalu lahum, sannan bayan an sa su wuta a ce musu hazal azabul ladzi kuntum bihi tukazzibun, wannan azaban nan ce da kun kazan kuna ƙaryatawa, kuna cewa ƙarya ne ba a yi, to gata. Na'am.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون.
Kalla, rada'un shi ma kwacewa ne an takazibi daga ƙaryatawa ga da an kace allazi kuntum bihi tukazzibu. Kalla, ko bar ƙaryata shi tun da ranku. Inna kitabal abrar, lalle littafin masu da'a, file ɗinsu, lafi illiyina, registry ɗinsu illiyina. Ƙila kitabun jami'un li amalil khairi min al mala'ika wa mu'minis saqalaini. An ce shi illiyina wani littafi ne da ya tattara ayyukan hairi na mala'iku da mu'minan mutane da aljannu. Wakila huwa makanun, kuma an ce a illiyina wuri na fi sama'i sabi'a. Don haka ko file ne ko registry na inda aka kai files ɗin. Wa ma adraka ma illiyuna, wa ya sanar da kai illiyuna, ka ko san illiyuna? To in baka san shi ba, kitabun mar jam'u aliyin na fil asli ga asali. Summiya bihi, an ambatai da wannan suna li'annahu sababul uluwi, don shi as-sababin samun ɗaukaka, wal irtifa'i fil janna, da ƙarin ɗaukakar daraja a cikin aljanna. Aw li'annahu marfu'un, ko don zama ne maɗaukaki, ila sama'i sabi'a, zuwa sama ta bakwai. Yashhaduhu al muqarrabun, mala'iku makusata ga Allah suna shaidar wurin. Min al mala'ikati li yahfazu minhu, don su tsare al ma'arifa sannai, aw li yashhadu ala ma fihi, ko don su shaidi abin da ke cike yawmal qiyama da alqiyama. Su ce lalle abin da a ciki yayi daidai da abin da mun ka rubuto. Dan akwai mala'iku da a tare da ku suna rubuta duk abin da kuka yi. To za su kai kwafe guda su riƙe guda. In an ka zo an ka ce ga abin da ka yi ga shi rubuce, sai su ba da nasu kwafe. Su ce lalle ya corresponding da wanka. Haza ma ladayya atidun, ni ma haka yake halarci guna, ga nau kwafe. Ci gaba.
إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Innal abrara, lalle bayan Allah masu da'a, lafi na'imin, suna cikin ni'ima. Can kitabul abrar ya ce littafin su shina illiyuna, to suha su ko lafi na'imin suna cikin ni'ima. Alal ara'iki, suna bisa gadaje waɗanda ake waye da kwatin rawa. Don abin da ara'iku Gadaje da ake waye da kyallaye na alfarma ke. Yanzuruna, suna kallo, ila ma sha'u, zuwa duk abin da suka so, mimma tastalizzuhul ayun, duk abin da suka kalla wanda in sun kalla idanunsu za su ji daɗin gani ne suna da. Kowace tasha suna kamowa, kowane channel suna da handset ɗinsu. Minan na'imil muqimi, na ni'ima zamnanna kuma suna gani da idonsu. Ta'arifu fi wujuhihim nalartan na'im, da ka dibi huskokinsu kana gane kore kore na ni'ima, cewa huskokin ba su yi face face sun ka mace ba na cewa wahalci ake. Ai bahajatu tana'um, kyawu na ni'ima wa raunaquhu, da ban shawashi. Yusqauna min rahiqin, ana shayar da su daga abin sha tsintsa, sharabin khalisin, abin sha wanda a tsintsa, min kulle danasin, daga kowace dauɗa. Babu ƴan ƙwallo cikin kwalabensu da suka sha. Ƙasa akwai ruwan da in ka girgiza haka sai haka wata dauɗa ciki. To suna su ruwan pure, clear. Mahatumin kuma wanda an ka rufe su ka buɗe su, ba buɗe za a kawo musu ba. Awanihim, makaikansu an rufe su bil miski makana tin, maimakon laka, la yafakku hatamahu gairuhum, ba wanda ka buɗe marhin sai su. Ko na an ka zo ma da kwalba buɗaɗɗa kakka yadda a buɗe ta gaba gare ka ko ka buɗe da kanka, shi an mahi daɗin abin sha kuma mahi natsuwar shi. Dan ya aka kama ita buɗaɗɗa ko dai refilin na ciko na na biyu ba wancan na kan asali ba, ko kuma kila an buɗe can an sa wani abu baka sani, ko ka buɗe da kanka ɗin ka sha ka raga ka tafi wani wuri wai ka dawo ka koma shan su, babu security. Ka sani ko an kaɗa wani abu da ka ɗaga. Kyawun abin sha ko shi ka buɗe shi da kanka sadda za ka sha. Khitamuhu miskun, yana ɗauka abu biyu, marhi ne na almiski ko a'a ruhe shan can ƙarshen sha ƙamshin almiski ka tashi. Saɓanin wasu abubuwan sha na nan duniya, ko abu na da ƙamshi in kana kurɓawa kana ajewa kafin ka ƙare can ƙarshe abin ya hita, sai ka ji na ƙarshe bai yi daɗin na farko ba, saboda 'yan gas na shi na yi shi na ragewa. In wani abu na an ka sa ko fulobo ko wani abu mai ƙamshi, shan da haka kana ajiyewa yana nan yana hita, sai ya zan na ƙarshen bai yi daɗin. To shi wannan na ƙarshen ma ƙamshin almiski ka tashi. Wa haza gayatul ikrami, wannan shi an matuƙar girmama, kawo ma abu ruhe ka buɗe. Wa qara al-kisa'i, kisa'i ya karanta hatimuhu, hatamahu na ruhewa kenan, sha nai na ƙarshe, bi fatahi ta'i. Kun san hatama ko? Ba marhi a hatama ba, abin da an na ƙarshe. Yasa aka ce ma annabi hatamun nabiyina, na ƙarshen annaba. Bi fatahi ta'i wa huwa ma yuhtamu bihi kal awwal, shine abin da aka rufe shi da shi kamar na farko yake. Wakila an ce ma'anar awwal annal miska sara ila ahirihi, almiskin ya yana so ya tafi har zuwa ƙarshe. Yafuhu min ra'ihatul miski, kamshin almiski ka tashi ga abin shan nasu. Fa fi zalika, ga irin wannan arrahiq abin sha, awin na'im ko irin wannan ni'ima, fal yatanafasul mutanafisuna, na ya kamata masu matsotsoniya su yi matsotsoniya, na ya kamata a yi gwaggoriyo, na ya kamata a yi gwagwarmaya don a samu. Wato ya yi muhimmanci bisa ga gwagwarmayar neman mulki ko biɗaccen zaɓe. In har sai an yi takara ne ya kamata a yi takara mutum ya samu wannan matsayi, ne ya kamata a yi rigyangyento don shi. Faliyar tagibil murtagibuna, masu kwaɗe su yi kwaɗe bil mubadarati da yin gaggawa ila da'atillahi zuwa ga wa Allah da'a don su samu wannan.
ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون.
Na'am. Wa mizajuhu min Tasnim, abinda aka garwaya wannan abin sha da shi daga tasnimun, sunan wani korama ne ko marmaro. Ai ma yamzazu bihi, abinda aka garwaya shi da shi. Saboda abin sha in ana son shi daɗi, kuma ana magana da mutane da abin da sun ka sani. Abin da mun ka sani abin sha duk wanda an mai tsada to za ka iske ba kala abu guda ba ne. Akwai ingredients na cewa an sa kaza fasan kaza na kaza na suga fasan kaza fulobo fasan kaza, abubuwa na za a haɗa chemical. To shi ma wannan abin shan na lahira shina da abubuwan da aka garwaya shi.
Min Tasnim, daga ruwan ƙoramar Tasnim, ismu ainan, sunan wani marmaro ne. Wa huwa fil asli, shi ga asali tasnimu masdari na na sanamahu, ya hau sama. Na haka ce matozo as-sinam, sinamu tozo, wato tsororo. Idza rafa'ahu, in ya ɗaukaka shi. In ma li annaha arfa'u sharabin fil janna, an ambace ta Tasnimu da sunan tozo na abu maɗaukaki, kila don zama ne mahi ɗaukaka abin sha na aljanna, aw li annaha tajri fil hawa'i, ko don zaman wannan marmaron ga sarari yaka gudana, ba ga ƙasa yaka gudu ba. Wata sannima wanda yake maɗaukaka fatan sabbu, sai tana zubowa fi awanihin, ga makaikansu da sama, ba ƙasa suke biyowa ba, ruwa da sama aka ɗigo su. Sun mafassarahu, sannan ya fassara tasnimu ɗin bi ƙaulihi, da cewa ta ainan, wani marmaro ne. Nusiba, an nasbanci ainan da amdahu muƙaddaran, abin ƙaddarawa, wato amdahu, ina yabon ainan wannan marmaro. Aw alal hali, ko an nasbantai akan hali daga tasnimu, wato abin da ake garwaya shi da shi na chemical ɗine daga tasnimu ne, alhali shi tasnimu ɗin ainan yana marmaro wanda ya sharabu bi hal muqarrabun, makusata ga Allah suke shan ruwansa. Ba'u nan aikin min tayi, don shariba min ku aka ce, ba shariba bihi ba. Shariba min ta kaso, ba ba'u ta kaso ba ga ka'idar Larabci, sai an kumsa mata wata ma'ana ta ba ta yaltazzu. Yaltazzu bi hal muqarrabuna, makusata ga Allah suna jin daɗi da waɗannan ruwa. Shine ce ai bi haɗin gana da ma'anan min ha aulun mina, ko an kumsa mai sharabu ma'anar yaltazzu. Wal muqarrabuna yashrabuna ha, makusata ga Allah suna shan ta sirfan, amma su tsintsan suke sha, ro ro, abin da ba a garwaya ba. Wata muzazzal sa'ir ahlil janna, su ko sauran 'yan aljanna su aka garwaya ma da ruwan Tasnim, amma su muqarrabuna ro ɗinta suka shanta ita zalla.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين.
Innal ladzina ajramu, lalle waɗannan da suka yi manyan laihuka na kafirci, ka Abi Jahalin wa nahwihi, irin Abu Jahal da makamanta ne, min ru'usa'il kufri, na shugabannin kafirci, kanu sun zan yadhakuna, suna dariya, min allazina amanu, daga waɗanda suka yi imani. Akwai talaka mu'minai da in sun gasu suna dariyar su, ka Ammarin wa Bilalin wa nahwihima, kamar Ammaru da Bilal da makamantansu, min fuqara'il muslimin, na talakawa musulmi, yalhaquna istihza'an bihim, suna dariyar su don izgili da su. Wa iza marru bihim, in sun ka shuɗa da mu'minai, ya tagamazuna, hazzum ɗinsu suka yi suna daga juna. In an ka biya gare su ana kusa da kai sai a yi. Yashiru ba'alhum ila ba'alin, sashen suna nuni zuwa ga sashe, bil jabni, da kwarhen ido, wal hajibi, da goshi, istihqaran, don walakantawa. Dan da ma juna ake nuni da su, ko ayi haka a kashe ijiya guda, signal kenan, ko ayi haka ga naka can haka. Istihqaran, don walakanta su. Wa idan qalabu, in sun koma, ila ahlihim, raja'u ila ahlihim, suka koma zuwa ga iyalansu, in qalabu, sai su juya, fakihina, suna masu jin daɗi, kamar sun samu abin marmari sun ci. Haka in sun zagi muminai za su koma gida suna alfahari. Mustalizina bima hum fihi, suna masu jin daɗi da abin da suke cikin, min alhudami, na toton duniya, aw bis sukhriya lil mu'minina, ko jancin da sun kawo mu'minai suna dariya. Wa qara'a Hafsu, Hafsu ya karanta fakihina maimakon fakihina, yayi da kasri ba da madda ba. Wa alaihi rasm, Kuma bisa ga haka rubutun littafin yake, ai mu'jibina, suna masu shawa bi zikrihim almu'minina, da ambaton da suka wa mu'minai na zagi. Fa iza ra'awhum, in sun kaga mu'minai, qalu, sai su ce inna ha'ula'i ladalluna, lalle waɗannan su ne ɓatacci, sun ɓace ga ɗariƙar rasha da hanyar shirya, ittiba'i Muhammadin, ga biyar da suka wa Muhammad, wa tarki, da barin dinil ashiyahi, addinan tsofaffi waɗanda an ka gada. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma ursilu, ai ba a aiko su hafizina, masu tsaro, alaihim, ga mu'minai ba. In ruwansu da abin da mu'minai kai, ai ba ce su yi gadi lahum gare su aule amalihim, ko su yi tsaron ayyukansu ba, hatta ya rudduhum, balle hasa ce sai sun mai da su ila masalihihim, zuwa ga abin da an maslaha. Raddun minhu ta'ala alaihim, raddi na Allah ke yi musu cewa mi ruwansu, su dai sun zaɓi su yi kahirci, to su bar mu'minai su yi ta ibada su.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Fal yawma, da an ka zo alkiyama, Allah ce to yau ko yawmul qiyama kenan, yau allazina amanu, waɗanda suka yi imani, yadhakuna, suna dariya, min al-kuffari, daga kafirai. Za su rama. Suna cikin wuta sai a buɗe wata ƙofa ta aljanna a ce ku tafi ku shiga, sai sun yi ru sun taso mata, sai a danshe dai, sai mu'minai su aza dariya kamar kasa fim nan na dariya. Shi ne rauna hunsar da sun kaga su azilla a walakance, magaloli na waɗanda an ka ƙuƙumta fin nari, an samu su ƙuƙumi cikin wuta. Badal ma kanu yalhaquna, maimakon dariyar da suka yi min gare su fi duniya, nan duniya, ita za a rama ta. Alal ara'iki, suna bisa gadajen su, fil jannati, cikin aljanna, yanzuruna, suna kallo, ilal kufari, zuwa kafirai. Hali na daga yalhaquna, suna dariyar su alhalin su suna bisa gadajen su. Kaga ashe ba wai wata taga za su rega cikin wuta su gano su ba, da cewa suna kallon su gincire bisa gadaje, kaga ga handset ɗin su na su ganin su ko ga talabijin. Da ka kama channel tashar yan wuta za ka ga su kawai. Hal suwibal kuffar, sai Allah ya ce an rama makahurai ma kanu yaf'aluna, abin da sun ka aikata. An rama muku, ce Allah an rama muna. Ai juziya, an saka ma al-kuffaru, kahurai, bi ma kanu yaf'aluna, da abin da suke aikata. Na'am, an rama. Wat tasawibu, ga asalin taswibu taf'iluna daga isabatu, ba da lada, sakawa ta ba da lada, ita at taswib. Amma istu'mila nan an aikatar da ita fil azabi, ga azaba, ta hukuman don gace. Kamar ai ma azaba a cewa ne da daɗi, to azaba a da daɗi a gace ne. Yanzu an saka musu, an biya su abin da sun kai da an biya. To abin da an biya a baka sakamako na lada. To amma an ka ambaci azaba biya nan don a ƙara yi musu gace. Wal muhadabu, waɗanda aka magana da sunan waɗanda an ka tambaya, hal su wibal kufaru humul mu'minuna, mu'minai na an ka tambaya, ziyaratun fi sururihim, don ƙara faranta musu rai. Suratul Inshiqaq Makkiya, surar Inshiqaq ta sabka Makka, ma'ana ayoyinta sun sabka kamin hijira, salasun aw 25, aya 25 ne ko da uku.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin suratul Inshiqaq. Idza sama'un shaqqat, idan sama ta tsage, bil gamami, tare da giragizai, tanzilu fihi mala'ikatul azab, mala'ikun azaba na sabkowa, wa azinat, ta saurara, sai an kai uhani da uzunu na kunni. Azinat, ta saurara, wa a da'a, kuma ta yi biyayya, fil inshiqaqi, ga tsagewa, da rabbiha, ga umarnin ubangijinta. Aw istama allahu bi ma'ana in qadar, ko ta saurara da ma'anar tajayi.
Litasiri qudratihi, ga tasirin da ƙudurar Allah ke gare ta. Ana ambaton ji a da ma'anar biyayya, kamar shugaba ya magana ka ce sam'an wa da'a, ko a ce wani bai jin magana. Ai bai jin magana ba kunne abbai ba, ma'ana da'a abbai ba, ba ji abbai ba, ba ya kurumce aka nuhi da wani bai jin magana. Abinda aka nuhi da shi bai da da'a. Shi na arada in shiqaqa hasar da Allah ya nuhi tsage wata sai ta tsage, kaga ta yi da'a. In qiyadul midwa'i, irin miƙuwan mai da'a, iza warada alaihi amrun, in umarni ya turgo mai, min al'amiri, daga mai ba da umarnin, almuda'i, wanda aka wa da'a. Wa huqqat, ta cincinta ko an wajabta mata, ai ju'ila, an sanya ta, haqiqatan, macincinciya, jadiratan, wadda ta kamata, bil inqiyadi, da jayuwa. Yuqalu, ana cewa haqqa bi kaza, ya cancanci kaza, wa huwa mahququn, wato kamar haƙƙin sa ne, ya cancanta, ko kuma haqiqun, ya cancanta, ko mahququ ko haqiqu. Ko haqiqu an ka ce fa'ilu na da ma'anar maqul, ma'anar mahququ din gare. Wa izal ardu muddat, idan ƙasa an ka miƙe ta, busuɗa, an ka shinhiɗa ta, yanzan babu tudu babu rahi, aka yi lebalin nata. Aw koko maddal adimi, an ka miƙe ta, an ka ja ta wadda aka jan hwata. In ana son hwata ta ƙara faɗi, ana hurza mata ruwa sai a ja. To yan an kawa ƙasa irin wannan ja, kaga da ginar da asamarta da icce da komi zai faɗi. Dan da an ja abu, to ginar da asama ne dole ta yi sikin. Ba ku ganin inda adda kyalle, ai ƙasa ta kaɗan motsawa sai ta cage, sai gina ita ma ta cage. Sai bale an ja ta haka. Sai idan an ka miƙe ƙasa an ka ja ta wadda aka jan fata, bi an tuzal, a gudda jibalu ha, duwatsunta, wa akamu ha, da tudanninta, hatta lan yabqa alaiha bina'un wala jabal, har ya zan ba wata gina da ta rage samanta ko wani dutse. Wa alqan ma fiha, ta yi watsi da abin da a cikinta, min almauta, na matacci, wal kunuzi, da taskoki, duk ta buskuɗo su, ila zahiriha, zuwa bayanta. Da wani mineral resources, arzikin da a cikin ƙasa na hetur, daminti, gold, mina na, duk ta buskuɗo shi, mataccen da an ka turbaɗe duk ta watso. Ya alƙamma fiha, ta jeho duk abin da a cikinta. Wata halatta yohinta, babu komi cikinta, ko ta zan empty. Ta yohinta anhu, da gare, gayatal huluwi, matuƙar yohinta, saboda ta halatta. Ba a ce hallat kawai ba, an ka ce ta hallat. To ta fa'ala na da wata ma'ana na cewa ya kai gaya ga yohinta. Lidalalati tafa'uli, don dalilin da tafa'uli ka yi, ala takallufi, bisa ga kallafawa, ba wadda ta kaso ba, an cilasta mata yin hakan. Ka annaha tukullifat, kamar an cilasta mata, an tablaga, ta kai gayatal juhud, iyakar ƙoƙarin ta, fi zalika, ga yin haka. Wa azinat, ita ma ta yi saurare, sami'at, ta jiya, wa ada'at, ta yi da'a, kas sama'i, kamar yadda sama ta yi da'a ga caccagewa, ita ma ƙasa sai ta yi da'a ga watsu abin da a cikinta. Li rabbiha, ga umarnin ubangijinta, wa huqqat, an wajabta mata yin haka, ko ya cancanta ta yi haka. Wala takrara, babu konkomawa nan, li'anna al-awwala, don shi na farko, fi sama'i, ga sama yake, wa hadha, wannan na biyu, fil ardi, ga ƙasa yake. Kaga ba takrari na ba. Wa jawabu iza, abin da a jawabin iza ɗin nan ta iza sama'un shaqqat, wa ma udifa alaiha, da abin da an ka goya mata na izal arlu muddat, mahzuhun, jawabin su an shahe shi. Dalla alaihi ma ba'ad, abin da abba shi yayi dalili gare ta, qadiruhu, abin da aka kaddare wanda an ka shahe, iza, idan sama ta caccage, ƙasa an ka miƙe ta, laqiyal insanu amala, dan adam zai haɗu da aikin da yayi. To ga abin da ka dalili gare.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Ya ayyuhal insan, ya kai mutum, innaka kadihu, kai mai wahala ne, jahidun fi amalika, kana ta wahala ga ayyukanka, ila liqa'i rabbika, har ka haɗu da Ubangijinka, wa huwal maut, shine mutuwa. Kadahan, wahala, ay juhudan yu'assir, wahala da kai wadda za ta yi tasiri, fa mulaqihi, Kuma mai haɗuwa da shi kake. Wani aikin naka ko shi Ubangijinka, tunda an ce ila rabbika, yanzu lamiri na da wurare biyu na komawa. Kai mai wahala kake ga ayyuka har zuwa haɗuwa da Ubangijinka, kuma za ka haɗu da shi, aikin naka ko shi Ubangijin naka. Amma abin da ya gabatar, mulaƙin rabbika, mai haɗuwa da Ubangijinka hake, la mafarra lahu anhu, baka da wurin gudanewa ka ɓoye masa. Au koko amalaka, mai haɗuwa da aikinka hake, min khairin aw sharr, hairi kai ko sheri za ka haɗu da shi yawmal qiyamati, da alqiyama, ai jaza'ahu, za ka haɗu da sakamako ne, kama fil hadisi, kamar yadda ya zo cikin hadisi, inna ma hiya amalukum turaddu ilaykum, ai duk abin da kun ka gani ayyukan kuna ake mai samu. Sun mufassala zalika, sannan ya zo da abin kwatta kwatta ya rarrabe shi, bi qaulihi, da cewarsa, wa amma man utiya kitabahu, amma wanda an ka ba takardar aiki ne, kitaba amalihi, ya karɓi result ne, bi yaminihi, da damansa, huwal mu'minu, shine mu'mini, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, shi da sannu za a yi mai bincike, bincike mai sauƙi, sahalan min gairi munaqasha, ba sai a yi mai kwakwab. Dan bincike kala biyu yake. In yanzu mutum ya dawo da America, irin binciken da aka wa kaya ne suna da bambanci da mahajjaci in ya dawo da hajji. Shi iyaka a ɗan buɗa sama sama a diba a ce shi wuce. Shi ko wanga na kwakwab za a yi don an san da inda ya hito. Inda aka tuhumar ya zo da abin da an ka hana na nan, ko ba inda aka tuhuma ya zo da kayayyakin laifi ba ne. Mutum ya zo aikin hajji, ba za a tuhumta da ya sau wasu abubuwa ba, kuma can ba a ma sai da wasu abubuwa. To amma nan in ya dawo nashi bincike zai fi tsanani. To za a yi mai hisabi mai sauƙi, abin da a hisaban yasira, yu'ralu amalahu, a ɗan gitta aiki ne, alaihi, kama fassara fi hadisi sahihaini, kamar yadda ya fassara cikin hadisin Buhari da Muslim, su ne ingantaccen littattafai biyu. Wa fihi, cikin hadisin ya ce, man nuqishal hisab halaka, duk wanda an kawo bincike na kwakwab zai halaka. Wa ba'da al-ardi, bayan an dan gitta an diba sama sama, ya tajawazu anhu, sai a rangwamta mai, a dage a ci shuci. Wa yanqalibu ila ahlihi, sai shi juya zuwa ga iyalansa. Nan menene iyalansa? Ashiratihi, dangi ne, yan uwa ne, awil mu'minina, ko yan uwa ne mu'minai, aw ila ahlihi fil janna, ko mata ne na aljanna, min al-huri, na matan hural ini, wal wildani, da yan yaran da kai mai hidima. Sai ya jawo zuwa gare su masarura, shi na mai farin ciki, bizalika. Ya ƙetare, an gama mai hisabi, ya shigo gida ne na aljanna, ko ya iske gungun yan uwa ne mu'minai, su ahli. To.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Wa amma man utiya kitabahu wara zahari, amma wanda an ka ba takarda ta bayan bayanai, bi shamalihi, da hauni ne, huwal kafiru, shine kafiri. To gullu ya yumnahu, ana kukunci dama ne, ila unqihi, zuwa ga wuya ne. Ai mai wani abu da aka ce mata baja, awa hannu haka zuwa waya a kukunta shi nauyi. Wa ya huzu biha kitabahu wa yaj'al yasrahu, amai da hauni ne, wara a zaharihi, bayan bayanai, wa ya huzu biha kitabahu, ya karɓi takarda ta da hauni. To wanda ya kawa haka, fa sawfa yad'u sabura inda ru'yati ma fihi, in ya ga abin da an result ɗin da a cikin takardar, sai ya ɗaura kiran halaka. Yana di halakahu, yana kiran halaka ta, ya sabura, ya sabura, ya tamannahu, wai gurin ya kai ya halaka, inda dai ana mutuwa shi mace. Azabar duniya ɗaya ta sa wasu sun ka kashe kansu, wasu sun kai gurin mutuwa. Ina mutum ya ga azabar lahira wadda za ta doge har abada, zai kirawo halaka ya ce, ya ke halaka, ki taho in mutu in huta. Bai san ba a mutuwa can ba. Wa yusalla sa'ira, za a ƙona shi da wutar sa'ira. Bilan milya'i yu yu salla, wa fatahi sadi, da fataha ga sadi, wallamil mushaddada, sai an rubuta wallami.
Ba a cewa wa fatahi sadil mushaddada, don sadi ba shadda gare ba, lamu adda shadda, wal lamil mushaddada. Bi fatahi sadi, da fataha ga sadi, wal lami, da kuma fataha ga lamu al mushaddada wadda an kawa shadda. Lil jamhuri, ga mahi yawan makaranta haka suka karanta, yusalla. Wa bi fatahil ya'i, kuma ana karanta da fataha ya, wa sukuni sadi, da sukuni ga sadi, wa tahfifil lami, da wa lamu tahfifi ba da shadda, wato yasla. Qira'a ta yasla, an yi fataha ga ya, an yi sukuni, an ɗarme sadi, sannan an wa lamu fataha ba da shadda ba. Yasla sa'ira ko yusalla, ita qira'a farko. Li Abi Amrin wa Hamzata wa Asimin, su sun karanta yasla, ay yadkhulu, zai shiga sa'iran wuta, innahu kana fi ahlihi masarura. Nan isti'nafi na, kamar an ce a an kai ya samu wannan mummunan sakamako, an ka ce don ya zamna nan duniya cikin iyalai masarura, ina mai farin ciki na takama don dukiyar da an ka bashi da alfarma da biye mason rai, na bizan lil ahira, shina wanda ya watsar da lahira. Kamar yadda hadisi ya zo, ba a haɗa ma bawa aminci biyu, mumini ba a haɗa mai kuma tsoro biyu. Duk wanda ya zamna duniya cikin tsoro ya yi kafa kafa, to can lahira zai zan cikin aminci. Wanda ko ya miƙe ƙafafu a duniya ya biya nishaɗin rayuwa ta ya bi shawoyi, can zai zan cikin tsoro. Kaga wancan an ce yanqalibu ila ahlihi masarura, zai juya cikin iyalai ne ya koma aljanna yana mai farin ciki. Shi ko wanga zai shiga cikin wuta saboda farin cikin nan yayi abi na duniya. Innahu zanna, shi ya ɗauka allan yahura, ba zai koma zuwa gare mu ba. Ai annahu lan yarji'a, ba zai koma ila rabbihi, zuwa ga Ubangiji ne ba. Ta'lilul lizalika surur, illar da ta sa yayi wancan nishaɗi a duniya ya miƙe ƙafafu yayi wa da ya kaso, bai ɗauki ana koma zuwa ga Allah. Bala, ba haka ba ne, yarji'u ilaihi, zai koma zuwa ga Allah, la mahalata, ba makawa. Inna rabbahu kana bihi basira, lalle Ubangiji ne mai gani na ga duk abin da yake aikatawa, aliman bi ruju'ihi, kuma ya san zai koma ilaihi zuwa ga rai, fa yujazihi, ya saka mai ala amalihi, akan ayyukansa.
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Na'am, fala uqsimu.
بل الذين
Fala uqsimu, ina rantsuwa bi shafaqi, da shafaqi. Huwa al-humratu fil ufqi ba'da ghurubi shams. Wanda aka ce ma shafaqi wani ja ne da aka gani ga sararin yamma bayan rana ta faɗi, wanda da jan ya gushe isha'i ta yi. Shi ake ce ma shafaqi. Wallaili, kaga wannan lokaci na mai muhimmanci, don lokaci ne na canzawa yanayi gaba ɗaya. Ina rantsuwa da dare wa ma wasaƙa, da abin da dare ya tara. Dare ya tara abubuwa zai yawa na dabbobi da ƙwari da ɓarayi da miyagu mutane da miyagun dabbobi, duk da daddare suka fitowa. Sai an yi tsit sannan mugu na mutum da na ƙwaro ya hito. Da saboda haka wannan lokacin shi ma lokaci na daban, sadda duniya duk ta yi tsit. To da dare da abin da ya tara. Me a jawabin rantsuwa? La turkabunna, wallahi za a yi tarkibin ku, a hauhayar da talittar ku, wanda kun ga an talice ku, a aza guwayya bisa ga damutsa, bisa ga ƙwabri, a aza ciki bisa ga ƙugu, a aza kai bisa wuya, a aza wayan shi kuwa bisa kwatamu. Haka za mu hauhayar da ku, mu sake mai da gina ku. Ɗabaƙan an ɗabaƙan, hali bayan hali, ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wal qamari, ina rantsuwa da wata, izar ta saka, in ya taru, ishtama a watan manuruhu, irin 13, 14, 15, sadda wata ya cika. Ai kun ga ɗan cini ya hitowa, shina ƙaruwa, shina ƙaruwa, shina ƙaruwa, har shiga ya cika. To Allah na rantsuwa da darairan farin wata, ayyamul bili aka ce musu. Ayyamul bili shine 13, 14, 15. Ai fil layalil bili, a cikin darairai na farin wata, la tarkabunna ayyuhan nasu, za a yi tarkibin, a hauhayar da ku ɗabaƙan an ɗabaƙin, hali bayan hali, wa ɗabaƙatan li uhtiha, kowane yana mai dacewa da ɗan uwa ne, fi shiddati, ga tsanani, aw maratiba min shidda, ko darajoji ake nuhi na tsanani, ba'dal maratibi, Bayan wasu darajoji. Ma'ana za ku hau hawan hawa. Wahala ta farko ciwo, mai bi mai ciwon hitar rai, sannan zaman kabri, sannan hisabi, tsayuwa, siraɗi, haka za ku kama hawan wanga tudu ku take ku hau wanga. Kullu martabatan tajawaza anil ukhra fi shiddati, kowane matsayi ya ƙetare wanda ya gabata ga tsanani. Wa hiya al-maut wa ma ba'dahu, shine mutuwa da abin da abbayansa min al-ahwali na tsorace tsorace. Ala anna dabqa, in mun ɗauka da cewa ɗabaqa ɗin ga jam'u ɗabaqatin. Wa alal awwali, in ko mun ɗauka ga na farko, huwa ma yudabiqu gairahu, shine abin da zai dace da wani ne, ko wace gaba a aje ta inda ya dace. Wa qara Ibnu Kasirin wa Hamza wal Kisa'i, Ibnu Kasirin da Hamza da Kisa'i sun karanta da turkaban bi fatahil ba'i hidaban lil insani, sai ya zan zance na akai da mutum guda, jinsin ɗan adam kenan. Za a haushe ka ya kai ɗan adam, in an yi fataha gaba da turkabanna. In ku an ce da tarkabunna da lamma gaba, to yanzu jam'i na wawan jama'a an ka shahi, an ka bar lamma don ta yi dalili. Fama lahum la yu'minuna, me yasa wai su kafurai ba su imani bil ba'as da tashin alkiyama ba da zuhuri da la'ilihi, bayan kuma ga dalilai sun bayyana daga gwadin ana tashi? Wa ma lahum, me yasa su idza quri'a alaihim alqur'anu, ya an karanta Qur'ani gare su, la yasjuduna, ba su dukowa su yi sajada, ai la yahda'una, ba su kankan da kai, ikraman, don girmamawa, lahu, ga Qur'ani, lidilalati ijazihi, don dalilin gajiyarwar da yawa mutanen duniya gaba ɗaya, su kafa dalili da haka ala annahu, ga cewa lalle shi kalamullahi, magana Allah ne. Wastadalla bihi Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya kafa dalili da wannan aya ala wujubi sujudi, ga wajabcin sujuda, li'anna zamma, don zargi, la yakunu, bai kasancewa, illa ala tarkil wajibi, sai akan barin wajibi. Ba a zargin ka don ka bar mustahabi, sai in ka bar wajibi aka zargin ka. To nan an zarge su, me yasa ba su sajada? Kenan sajada wajibi ce. Na'am.
بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
To, wannan za mu barin ka.
صدق الله العظيم.
Mu tashi za mu yi lokaci. Mu bar haka ita yi. Mukan tashi za mu. Bal, Allah ce bari magana wai su yi sajada. Allazina kafaru, waɗannan da suka kafirce, yukazzibuna, ƙaryata ma Qur'anin suka yi, ba wai ma magana wai su yi sajada don girmama shi ba. Wa dalilu inna ma yanfa'ul mustarshida, dama shi dalili wanda yake amfani mai ba da shirya. Wallahu alamu bima yu'una, amma ƙyale su, ai Allah ya san abin da sun ka ƙunshi. Yalmarunahu, yu'una sun ka ɓoye, daga wai'a'u, in ka sa abu cikin jika ka ɓoye shi. Allah ya san abin da suka kunshe min al-kubri, na kafirci, war raza'il, da kaskastaccen ɗabi'u. Aw ya jama'unahu, ko abin da sun ka tattara fi sahaifi a amalihin, cikin takardun nan da aka rubuta ayyukansu. Wa bashirhum, don haka kai musu bushara, bi azabin alim, da azaba mai radadi, ta hukumun bihim, nan gace na aka yi musu, don bushara ana yin ta ne da alheri. To cewa a yi musu bushara da azaba akwai gace ciki. Illa allazina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati. Wannan istina'i munqadi ne, don haka ma'anar lakin gare. Tunda jinsin mustasna bai cikin jinsin mustasna min, ba cikin su na an ka toge wasu an ka ce sai wani da wani ba. A'a, sai dai wasu na daban waɗanda sun kai imani suka yi aikin ƙwarai, lahum ajrun, su kan suna da lada, gairu mamnunin, wadda ba ta yankewa, ko gairu mamnunin, wadda ba a yi musu ƙwari, daga man la tabdilu sadaqatukum bil manni wal adha, kawa mutum abu kai mai faɗi, to suna da ladar da ba a yi musu faɗi, ko kuwa da ba ta yankewa, gairu maqdu'in wala yumannu bihi alaihim, kuma ba a yi musu ƙwarinta. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.